Duk musulmi yana murna, yana farin ciki saboda irin garaɓasa da ake kwasa a cikin watan Ramadana. Allah ya kewayo mana da wannan wata. Daga cikin abubuwan da za mu tattauna, zan kawo mana fa'idodi guda 30. Idan an gama, ni zan yi tambaya guda biyar, sannan ba da dama ni ma a yi min tambaya guda biyar. So da haka wanda zai haddace da ka sai ya haddace waɗannan matsaloli guda 30 akan watan Ramadan. Wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda zai rubuta ya rubuta. Amma dai ina son waɗannan matsaloli guda 30 in ka shiga Ramadana da su, to ka samu babban guziri na ilimi da za ka yi amfani da shi domin gudanar da azuminka na Ramadana a cikin tsari ba tare da fuskantar matsala ba. Farko, abubuwa guda 10, bakwai waɗanda ake aiwatarwa ne a cikin watan Ramadana, uku kuma sakamakon yin waɗancan abubuwan guda bakwai ake samun waɗannan abubuwan guda uku. Sai zama kenan mun fara da abubuwa guda nawa? Guda 10. Na ɗaya, shi azumin, wanda Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala ce: ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku domin ku sami attaqwa, ku sami attaqwa, ku sami lasisin taqwa, ku samu certificate ɗin taqwa, ku samu takarda ko shaidar taqwa. Ita kuma wannan shaida ta taqwa ita ce certificate ɗin shiga gidan aljanna. To ga hanyar da ake samunsa cikin sauƙi, domin Allah ya ce: inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle masu takawa za su shiga gidan aljanna. To sai ya ce la'allakum tattaqun, za ku yi azumi ne la'allakum tattaquna, don ku sami takawa. Kenan wannan shine sakamako. Da haka azumin nan da ake yi, kowane ƙwaya ɗaya idan Allah ya karɓa zai nisanta tsakaninka da shiga wuta har tsawon shekara 70. To ka buga 70 sau 30. Man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nari 70 kharifan. Wanda ya azumi fi sabilillah saboda Allah, Allah zai nisanta tsakaninsa da wuta tsawon shekara 70. Wannan azumi ɗaya kenan. To in ka buga 70 sau 30 ko 29, kaga tsakaninka da wuta, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka yi nisa da shi daga wuta aka kai shi aljanna, hakika ya rabauta. Saboda qad aflahal mu'minun, masu imani sun rabauta. Sannan Annabi alaihi salatu ya ce: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda diye azumin watan Ramadana imanan wa ihtisaban, tare da imani tare da kuma neman lada, wanda su ne dama abokan tafiya. Ka yi imani da abin da Allah ya faɗa kuma kana neman Allah ya baka lada, to za a gafarta maka duk abin da ya wuce na zunubanka. Wa ramadanu ila ramadana mukaffiratu lima bainahunna idza shunabatil kaba'ir. Daga ramadanu zuwa ramadanu Allah yana kankare zunubai mutuƙa an nisanci kaba'ira. To shi Ramadana wata ne, kowane azumi ƙwaya ɗayan kai Allah ya karɓa, to Allah zai gafarta maka ma taqaddama min zambika. Sannan Allah ta'ala ya ce: as-sawmu li wa ana ajzibi. Azumi li, dan ni ake yi, kuma ni ne kaɗai zan yi sakamako akan azumi. Abinda Allah ya sa Allah ya ce azumi nawa ne, sauran ibadu za a gane me yi da mara yi. In ba kai zakka ba za a gane, in ba kai sallah ba za a gane, in ba kai haji ba za a gane. Amma azumi ba wanda zai ce kayi azumi ko ba kai ba in ba Allah ba. Don za ka iya shiga ɗaki a sa maka malmalato da miyar taushe da man shanu da tantakwashi, ka cinye malmalarka, ka goge bakinka, ka fito kana wash ana rana. Waye isa ya gane kana azumi ko baka in ba Allah ba? To shi yasa azumi ma'auni ne na imanin mutum da Allah.
Allah ya san ba za ka shiga ɗaki don ba a ganin ka ka ci abinci ka fito ka ce kana azumi ba. So da haka ma'auni ne na imani. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya yi azumin watan Ramadana guda 29 ko guda 30, kowane ƙwaya ɗaya. Kun ji falalar da ake samu, wanda a cikin littafin wato As-Sawm fil Islam ya kawo falala guda 40 da kusan huɗu da ake samu a cikin yin azumin watan Ramadana. Daga ciki, as-sawmu junnatun, shi azumi garkuwa ne minan nar, daga wuta, yana tsare mutum daga shiga wuta, saboda ka nuna wa Allah ka yi imani da shi, kuma a jaraba da Allah ya maka ka cinye, to sai Allah ya maka wannan sakamako. Shi sa Allah ce ba ku kuka fara azumi ba, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine abu na farko. Azumin nan mutum ya ƙoƙari ya yi shi, ya yi shi da kyau, ya yi shi da inganci. Za mu faɗa abubuwan da suke ɓata shi guda takwas a gaba insha Allah.